Sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, shine Muhammadu bin Abdullah, Muhammad dan Abdullahi, bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib, bin Hashim dan Hashim, wa Hashim min Quraish, shi kuma Hashim daga kabilar Quraish ne yake, wa Quraish min al-Arab, su kuma Quraishawa daga Larabawa suke, wal Arabu, su kuma Larabawa, min zurriyati Isma'il, daga zuriyar Annabi Isma'il suke, bin Ibrahim dan Ibrahim Khalilullah, alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Wa lahu min al-umri, shi manzon Allah yana da shekaru 63 sana, shekaru 63, minha 40 qabla an-nubuwa, yana da shekaru 40 gabanin a turo shi ya zama manzo, wa 23 nabiyyar rasula, shekara 23 kuma bayan ya zama manzo, ya zama annabi, ya zama manzo. Nubbi abi ikra, an ba shi annabta ne da lokacin da aka fara saukar masa da wahayi na farko da ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. A wannan lokacin Allah ya mai da shi annabi. Wa ursila bil mudaththir, an tura shi kuma ya je ya kira mutane zuwa ga addinin Allah ne lokacin da Allah ya saukar masa da ya ayyuhal mudaththir. Wa baladuhu, garinsa kuma Makka. Wa hajara ila Madina, ya yi hijira zuwa ga Madina. To fatira, lokacin da ya ɗauka a garin Maka, istamarrat ala 13 aman, ya ɗauki tsawon bayan an turo shi annabi, ya fi shekara 40 an turo shi annabi, to ya ɗauki tsawon shekaru 13 yana da'awa a cikin garin Maka. Wa fataratul madaniya, fatara kuma zango da ya yi na rayuwarsa a Madina, istamarrat asharata awam, ya yi tsawon shekara nawa? 10. In ka haɗa shi ne baka shekaru 63. Ya yi shekara 13 a Maka, ya yi shekara 10 a garin Madina. Sai shin manzon Allah, hal huwa nabiyyun aw rasul? Shi manzon Allah annabi ne ko kuma manzo ne? Amsan shine nabiyyun wa rasulun ne, shi annabi ne kuma shi manzo ne.